Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai
Umar. Zuwan Matawalle ya sa na tuna so da wata magana. Akwai wata magana da take ta min yawo a cikin zuciya wacce nake so mu yi da kai. Hali ne har yanzu lokaci ne bai yi ba wanda za mu yi wannan magana ni da kai. Amma abin da nake so da kai, ka saka a cikin zuciyarka cewa akwai wata magana da nake so za mu yi da kai.
Insha Allah, baba.
Ubangiji Allah ya maka albarka.
Amin, amin.
Kuma na ji daɗin irin sakamakon da na samu daga bakin mai gidanka da kake ƙarƙashinsa. Kuma wannan dama shine irin gwadaban da na ɗora ka a kai. Kuma a kansa za ka riƙa tafiya, ba za ka samu matsala a rayuwarka ba ta duniya ko ta lahira. Allah ya albarka.
Amin, amin.
Masha Allah.
To, na gode.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai
Akwai wata magana da take ta min yawo a cikin zuciya wacce nake so mu da kai. Hali ne har yanzu lokaci ne bai yi ba wanda zan yi wannan magana da kai. Amma abin da nake so da kai, ka saka a cikin zuciyarka cewa ko wata magana ke so zan yi kai.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi so.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Kamar yadda kowa ya sani, a cikin wannan ma'aikata mun kwana biyu ba mu da wanda yake riƙe da ofis ɗin accountant. To cikin hukuncin Ubangiji, Allah ya ba mu wanda zai maye, ko kuma in ce Allah ya ba mu wacce za ta maye wannan kujera ta accountant Na wannan babban ma'aikata ta Alhaji Abubakar Matawalle. Duk da dai kun santa, ba kowa bace ba illa Hajara Alhaji Abubakar Matawalle. Saboda haka, Malama Hajara, sai ki fito ki yi ba ki gabatar da kanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Sunana Hajara Abubakar Matawalle, kamar yadda kuka sani. Kuma ni ce abokiyar aikin ku a wannan ma'aikata tamu mai albarka. Na gode.
Mun gode, Malama Hajara. Alhamdulillahi. Allah Ubangiji ya yi mana jagora. Magana ta biyu shine kowa ya san cewa na kowa yana cikin wani irin yanayi, yana kwanciya asibiti ba tun yanzu ba. To saboda haka ya kamata mu je mu samu a ɗan duba shi. MD. Lalla a ɗan zazzaɓo wasu mutane a cikinmu wanda za mu je mu duba na kowa mai masa ya jiki. Hajara, idan mun gama wannan taron, ina so ki same ni a ofis, za mu yi magana da ke.
To, ranka ya daɗe.
Salati 10 ga Annabi.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta.
Allah Ubangiji ka albarkaci wannan kamfani namu. Allah ya ƙara haɗa kawunan mu. Ubangiji Allah, duk abubuwan da suke damun mu, Allah ka ije mana su.
Amin.
Ubangiji Allah, rashin tsaro da yake damun wannan ƙasa tamu, Ubangiji Allah ka ije mana shi.
Amin.
Allah ka yi mana maganin shi don girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun.
Amin.
Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin min rusuli.
Amin.
Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir.
Amin.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat.
Amin.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Amin.
ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amfanin karanta Amanar Rasulu, idan mutum diye kowace irin ibada ce ya rufe da Amanar Rasulu kuma sannan ya karanta Fatiha, to lalle Allah yana gaggauta karɓar wannan addu'a tasa. Allah ya samu dace. Kowa zai iya koma bakin aikinsa.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba.
Alaikum salam.
Zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Bismillah.
In so cin alkhairi wani ba zai cutu ba.
Hajara, abin da ya sa na ce ki zo ki same ni, ina so in baki shawara ne, kuma wannan shawara ina so ki ɗauke ta ki saka ta a cikin kwakwalwarki ki yi aiki da ita. Shawarar ita ce ki aiki bisa gaskiya da riƙon amana a matsayinki na sabuwar accountant na wannan kamfanin. Ki aiki iya bakin ƙoƙarinki domin ganin likafar kamfanin nan ta ƙara ɗagawa sama. Kada ki biye wa son zuciya ko cin hanci ya shigo cikin aikinki. Sannan kar ki ringa tunƙaho da almubazzaranci don ganin cewa wannan dukiyar mahaifinki ne. Ki dogara da duk abin da za ki samu wanda shi ne halak ɗinki, sai ki zauna lafiya.
Akwai wata matsala da ke tafiye da mu, amma na fuskanci kamar ku ba ku damu ba.
Zan iya cewa ban san wace irin matsala kake nufi ba. Ko wata sabuwa ce dai ta tunkaro mu?
A'a, sabuwa ce mana. Tun daga Umar Hashim ya gabatar da sabuwar akawu a gare mu.
Firdausi da kuma ku dukanku. Da alama wannan ma matsala ce game da inda muka dosa. Amma fa ni yanzu ba wannan maganar nake yi ba. Ina magana ne game da hukuncin da aka ce Umar Hashim zai mana. Domin na yi wani nazari. Tun lokacin da aka ce Umar Hashim ya hukunta mu, mutumin nan ya ja bakin shi ya shiru, ya ki cewa uffan a kanmu. To magana ta gaskiya ita ce, tsoro da fargaba sun fara hana ni sukuni a cikin rayuwata. Ina zargin cewa anya ba wani mugun tanadi Umar Hashim yake mana ba, yana so ya ƙwaƙulo wasu hukunci mai tsauri da yake so ya akan mu. Zargin da nake kenan.
Kada ki ga wani ko wata yayi abin da ba daidai ba, ki kau da kai domin ganin ya fi ki shekaru ko kuma ya fi ki matsayi. Kuma ko da ni ne a wannan kamfanin, ina fatar kin fahimci abin da na faɗa.
Tabbas, na yi tunanin haka, amma sai yanzu da ka ƙara ankarar da mu, sannan na gane abin da yake nufi.
Hakika jinkirin da Umar Hashim ya yi yana alamantar da mu cewa ba za mu ji ta daɗi ba. Don haka tabbas ya zama dole mu nema wa kanmu mafita. In ba haka ba, za mu tashi ba mu da komai.
Gaskiya ne, Samira. Saudat.
Na'am, ranka ya daɗe.
Yaya haka? Ke kin shiru baki ce komai ba, kuma kowa yana tofa albarkacin bakinsa ta yadda za mu tsamo kitse daga wuta, ke kuma kin ce kin yi gif da baki.
Na ji kuma na fahimta. Sannan wannan bayanin naka ya ƙara tabbatar min da wane ne kai. Na gode da wannan shawarar da ka bani. Allah ya mana jagora.
Amin dan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, alhamdulillah. Sannan idan kika yi karo da wani abin da ba daidai ba, ki ƙoƙarin sanar da wanda hurumi yake a kansa. Kin gane?
Ranka ya daɗe. Zai iya yiwuwa a wannan zaman da kuke bani da wani abin da zan iya cewa, kuma bana tunanin har a tashi a wannan taron akwai wani abin da zan iya tofawa.
To, Saudat, me wannan magana taki take nufi? Ki fito ki mana bayani dalla dalla ne za mu fuskance ki.
Ranka ya daɗe. Wannan shine zama na ƙarshe da za a yi da ni a matsayin cin dunduniyar wannan kamfani, da kuma bita da kullun da ake yi wa Umar Hashim, domin ni na riga na gane ba daidai muke aikatawa ba. Na yi karatun tanisu, na gane abin da muke aikatawa ba daidai ba ne. Dalili kuwa shine tun da muke a cikin wannan kamfanin, wani halaliyar mu da muke samu ba mu taɓa amfani da shi ta hanyar wani alkhairi ba. Ko mun taɓa?
Insha Allah, ranka ya daɗe.
Allah Ubangiji ya mana jagora.
Amin.
Na gode. Za ki iya tafiya.
Na gode.
Wa ya dace, wa ya samu, tilas rai ya yi sosuwa. Ema Transport Voyageur ta kowa, Ema ba ku da tamka nan Nijar. Ema Transport Voyageur kuke zamani.
A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Mota mai kyawo da kamshi.
Ema.
Mai AC kina da sanyi.
Ema.
Ga sharjar cikin ta kai cashi.
Ema.
Motar ba kamar ta gundaɗi.
Ema.
Direbobin ku ga suna nutsarci ba damuwa. Ai an ba su horo ba su kasada da rayuwa. Lallaba mota a sannu sai Ema Transfer. A je lafiya a dawo da yardar Rabbana.
Ema Transport Voyageur kuke zamani. A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Ku ne lamba ɗaya fage na fita.
Wannan sai Ema.
Cotonou fara ku jama'a.
Sun ce sai Ema.
Malanville, Lome, can.
Gari gari, tun daga nan Niyamai har a garin Maradi, tun daga nan Niyamai mu dosa mai Zandar, Ema a wajen tafiya ta fi tsara.
Ema Transport Voyageur kuke zamani a cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Ema Transport Voyager, kwanciyar hankali da nishaɗi a fannin balaguro.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar musulmai, barkanmu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maradi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni harka aljanu gadonta ne a wajen babana, ni ba da shige ba ne. Kamar yadda mutane suka sani, ina gudanar da aiki na haka ne lamarin yake. Eh, kun san aljanu su kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado.
Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan lamuransa, za a gani yawanci bai bar mutum ya ci gaba. Sannan akwai aljani wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗiya mata armi. Wani kuma zai bata ta yi arma, amma za a gani yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wani kuma zai hana mace haifuwa ne kwata-kwata. Sannan ni yanda aiki na sha bamban, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki, ko ta waya ko a fili, zan sa ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. To kamun ka saki za ka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne lamarin yake. Idan ana son ƙarin bayani za a iya kiran lambobinmu kamar haka.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya,
mai taimakawa bayan Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya ganna magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, to kawai bai hita ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kire ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi binciken ka baka da wani matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunan ka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne in sihiri ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Saboda haka daga yau babu ni babu wannan tafiya na cin amana da rashin tsoron Allah.
Saudat.
I'm done.
Saudat!
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta.
Ranke daɗe, barkanki da fitowa.
Yau barkanki.
Yana miki fatan alheri.
Furcin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Assalamu alaikum.
To, Saudat kuma me ya faru yau? Allah ya kiyaye.
Saudat, lafiya na ganki haka?
Barka dai ranka ya daɗe.
Yau barka dai. Me yake faruwa?
Wata matsala ce ta kawo ni. Duk da yake na san kai ma kana sane da wannan matsalar. But amma akwai wata sabuwa fil da babu wanda ya san da ita a cikin wannan ma'aikata.
Subhanallah. Kin ga, kwantar da hankalinki. Zo ki zauna.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin.
Wato Zainab, abin da yana ban mamaki na rayuwa. Wai me yasa mutanen ƙwarai su ne suka fi shan wahala a rayuwa? Ki duba ki ga daga introducing ɗan Hajara a matsayin wacce za ta ci gaba da riƙe ofis ɗin akawunta. Gaba ɗaya mutane suka nuna baƙin ciki akan lamarin. Duk da dai wasu sun nuna farin ciki, amma abin ya ban mamaki.
Ai dama haka rayuwa take. Ko lokacin da sahabbai suka zo domin su tabbatar da addinin musulunci, haka suka sha fama, suka sha wahala, wasu su zage su, wasu ma su ƙaryata su. Amma a ƙarshe da suka yi haƙuri, gashi sun cimma nasara. Abin ya wuce kamar ma ba a yi ba.
Ina jinki, menene ke faruwa?
Ranka ya daɗe. Ka san ina ɗaya daga cikin group ɗin su Jibrin, kuma ka san waye su. Bayan wa'azin da na ji, kuma da yadda kake ƙoƙarin nusar da al'ummar da ke cikin wannan ma'aikata, tsoron Allah da tsoron manzansa, ya sa ni na janye jikina daga gare su. Na kuma zo ne na sanar da kai, suna can suna ƙulle-ƙullensu da suka saba akan hukuncin da za ka yi musu, kuma har yanzu baka kula su ba.
Gaskiya ne maganar ki. Ni dai Zainab, dan Allah ina buƙatar mai aiki ni da ke kafaɗa da kafaɗa a cikin ofis ɗin nan.
To ranke daɗe, insha Allahu ne miki alƙawari za mu yi aiki da ke kafaɗa da kafaɗa.
Na gode sosai. Yawwa Zainab, wannan ita ce sabuwar shinkafar da aka yi aikinta a kamfanin nan jiya.
Ah, lalle Sama'ila Dadi kwastomominsa sun yi sa'a.
Ki bari kawai, gashi ki duba ki ga yadda ta yi fari ta yi wani kyau.
Shamat rice kenan, shinkafa mai inganci.
Gaskiya ne.
Babu komai. Ki ƙyale su. Sannan ina tabbatar miki da cewa duk yunƙurin da za su yi ba za su yi nasara ba.
Ranka ya daɗe, ya za ka ce a ƙyale su bayan mutanen da sun tabbata ƙarara ba sa son ci gaban wannan ma'aikatan, ba su da wani buri bayan su ga bayanka da kuma durƙusar da duk wani mutumin da yake ƙoƙarin ya kawo ci gaba a cikin wannan ma'aikatan.
Saudat kenan. Mafi yawan ayyukan da suke aikatawa ba wanda bai sani ba. Saboda haka ina tabbatar miki da cewa ba za su yi wani tasiri a kaina ba. Don haka kada ki fita daga cikinsu, ki koma cikinsu ki zauna. A duk lokacin da mutanen kirki suka kyamaci ko suka guji waɗanda suke aikata aikin da ba daidai ba, to su ma sun ba da gudunmawa wurin lalacewar waɗancan mutanen. Kuma da sannu matsalar za ta shafe su ko kuma ta shafi waninsu. Don haka ki koma cikinsu, ki ci gaba da nuna musu cewa abin da suke yi ba daidai ba ne ba. Har su gane gaskiya, su fahimce ta.
Kamar yadda kika fahimci rashin daidai kika ƙaurace mata.
Hakika addinin Musulunci ya koyar da mu cewa kada mutanen kirki su kawar da kai daga mutanen banza. Su ja su a jiki ta laluma da dabara har su nusar da su zuwa ga daidai.
Alhamdulillahi, saboda haka ki koma ki bi abin da na umarce ki. Ki koma cikin su ki zauna, su ma su koyi aikata alkhairi ta dalilinki. Kin san an ce duk mai zama da mai sai da turare dole zai yi ƙanshi. Lokacin sallah yayi, ki je ki sallah. Kuma ina so idan kin yi sallah ki roƙa musu Allah ya ganar da su.
Insha Allah.
Za ki iya tafiya.
Na gode ranka.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba.
Assalamu alaikum.
Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba.
Ya kun yi sallah kuwa?
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Yaya kowa yana ƙoƙarin zuwa sallah amma ku za ku zo ku tsaya kuna firar duniya? Eh? Ba daidai ba ne an umarci kowa da ya je ya sallah, ku kuma ku zo ku tsaya a nan wurin kuna firar duniya. Firar da ba za ta ƙare ku da komai ba, ko da kuwa kuna ƙara wa juna ilimin addini ne. Ko Alƙur'ani mai tsarki, ko hadisi, ko kuma sauran littattafai na addini. Addini ya nuna mana cewa wajibi ne ga masallata su bar komai abin da suke yi idan aka kiran sallah. Domin kiran sallah kamar kiran Ubangiji ne. To a gurguje, saboda lokaci, ina mai yi muku nasiha kada ku ƙara gangancin barin sallah ta wuce ku. Ko don ruɗin wani abin duniya, ko menene shi, ku cire kanku daga cikin irin mutanen da suna ji ana kiran sallah amma ba za su je su sallah ba. Ya kamata idan an yi kiran sallah ku ringa yunƙurin shiga masallaci da wuri, saboda kafin liman ya zo ku ɗan yi lafila ko raka'a biyu ko da raka'a huɗu ne. Musamman a yanzu yanda zamani ya canja ya juya, za ka samu samari da 'yan mata suna sharholiya a kafafen sada zumunta irin su TikTok da su Instagram da sauran kafafe na yaɗa zumunta. Za ka ga suna raye-raye da waƙe-waƙe da furtai marasa tarbiyya a cikinsu. Sai su shafa talatainin dare suna wannan ɗabi'a. Sai lokacin da asuba ta yi, lokacin da addini ya tanadan mana da ake karɓar ayyuka na alkhairi. Ga duk wanda ya tashi ya yi karatun Alƙur'ani, ya yi salatin Annabi da hailala da sauran addu'o'i na addini. Su kuma daga lokacin za su kwanta bacci. Babu sallah azhar, babu sallah la'asar, babu sallar magarba, babu sallar isha'i, sai wani daren yayi sannan za su ƙara tashi sai su ɗora kuma inda suka tsaya.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
To ku sani, ita dai wannan duniyar ba komai bace ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya kira wannan duniyar abar banza ce. Duk wani jin daɗi da ƙyale-ƙyalen cikinta aikin banza ne. Saboda haka ina so ku ringa tunawa da ayar Alƙur'ani da take cewa Bismillahir Rahmanir Rahim wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma'ana shi Allah Bai halitti mutum da aljan ba sai dan su bauta masa. Ya ilahi, ina za mu je? Ina za mu je da rayuwarmu?
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Kowa ya je sallah.
So cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin bincike domin haɗa magani. Ina masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da kankancewar gaba. Ƙarƙashin cibiyar Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi kamar sanyin infection ko gonorrhea, syphilis ko sanyi mai hana haihuwa tare da sanyi mai ɗauke sha'awa ko kaikayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin rashin haihuwa ko istimna'i masu biya wa kansu buƙata wanda hakan yana hana haihuwa, kamar cutar olsa, kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila ko cuta mai karya garkuwan jiki ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani a cibiyarmu sai ya zo da godiya. Cibiyar Alfa'ida za ku same mu a jihar Borno, a birnin Maiduguri, a.
A Baganaram, daidai junction ɗin gidan yashi. Sannan muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya kiran mu kai tsaye ta waɗannan lambobi ko ku ɗauki lambar mu ta WhatsApp ku mana magana. Wassalamu alaikum. Daga cibiyar Alfa'ida wacce take birnin Maiduguri, sai kun zo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Aha, Zainab, yau ke ce a gidan namu?
Wallahi kin gani ce.
To zo ki zauna.
Ƙawata, wayya aka ne kwana ne mu haɗu ba, na ganki duk kin canza, kin yi fresh. Me sirrin?
Amsa kike buƙata?
Amsa nake buƙata.
Hodar Izzar So ita ce amsa. Za ku iya samun ta a kowane shago da ake sai da kayan kwalliya a faɗin Najeriya. Hodar Izzar So.
Domin ƙarin bayani sai ku kira wannan lambar 08034486526 ko kuma wannan lambar 08081657732. Sai kun zo.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi, sannan ina so in yi amfani da wannan dama in gabatar muku da wata shahararriyar tasha ta YouTube mai suna Jikan Daula TV. Wannan tasha tana koya abubuwa da dama, musamman abubuwan da za ka iya koya akan wayarka ta Android, wanda kuma za ka iya setting ɗin kira, za a iya kiran ka ko da wayarka tana silent, amma idan wani shagiƙinka ko babanka ko mamanka ko wani naka dai wanda kake so ya kira ka, za ta iya ringing. Idan kana so ka sauke wasu applications, wannan tasha duk tana koyawa. Idan wani abu ya shige maka cikin duhu a cikin waya ta Android, idan ka bi wannan tasha mai suna Jikan Daula TV, ka danna subscribing sannan ka danna ƙararrawa, to duk zaka samu ilimi ingantacce na amfani da wayar Android ta kan wayoyi na Android insha Allahu. Muna muku a fatan alkhairi, sannan kar ku manta da sunan tashar Jikan Daula TV. Mun gode.
Ya mai notin dukkanin halitta gani kwance, dukkanin halittu sai sun watsi in kwance. Mai tsiran Allah da aminci na kama ice, amma na yabanka yarje mini ya shugabana.
Assalamu alaikum masoya shugaban da yake da rata, wato adon duk halittun Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina tsandararru narkakku a cikin soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masu ji da jin Annabi Muhammadu, masu gani da ganin Annabi Muhammadu, masu zance da faɗar Annabi Muhammadu. Yau ma dai Al'aminu Bahashim ya ƙara zuwa maku da ƙasida mai taken Ba Wata Rata.
Ba wata rata in kuka akan galarina, kamar fata begen sayyidul alamina.
Saƙon Al'aminu Bahashim Zanguna ne zuwa gare ku. Allah ya bar mu da Annabi sallallahu ala man la nabi ba'dahu.
Ba daɗin aljanna ne manufa ta a can ba, ba ni'imar ta sani nake kwaɗayi in shiga ba, sai dan shi ramar Allah mai yaye kuruwa.
Za a ɗora muku ita a ranar 30 ga watan 6 na shekarar 2022 a channel ɗinmu na YouTube mai suna Al'aminu Hashim Zanguna. Ku danna mana subscribe, ku mana alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.